Jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP sun bayyana a gaban rundunar 'yan sandan jihar Kano domin sake jaddada amincewa da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Daidai lokacin da ake sauraron sanya ranar yanke hukunci a kotun koli, wato Supreme Court kenan. Kamar yadda kuke gani, jagorancin jam'iyyar NNPP da kuma jagorancin jam'iyyar APC a jihar Kano sun bayyana tare da mambobin kowane ɓangare a gaban rundunar 'yan sandan jihar Kano, wanda suka gana da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wato CP Muhammad Hussein Gumel. Duka dai kan batun yarjejeniyar zaman lafiya kafin yanke hukunci da bayan yanke hukunci na zaɓen kujerar jihar Kano wanda Supreme Court za ta yi. Wanda kamar yadda kuke gani cikin hotunan nan, makaddashin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wato Alhaji Shehu Mai Gari, tare da mambobin jam'iyyar APC sun bayyana a wannan headquarter ta rundunar 'yan sandan jihar Kano a wannan rana ta Juma'a 8 ga watan 12 na shekarar 2023. Wanda a nan ne makaddashin shugaban jam'iyyar APC ya bayyana cewar dama ba a san mambobin jam'iyyar APC da yin rigingimu ba.
Kamar yadda mai girma mai masaukin ma wannan guri, kwamishinan 'yan sanda, ya yi bayanai na gaba da san yadda yake so ka Kano ta ci gaba da zama a matsayin jiha mai zaman lafiya, jihar da kowa yake alfahari ya zo ya samu guri ya zauna. Mu ma haka muke so. Jam'iyyar ta APC ta kasance sahun gaba akan haka, shi yasa ko lokacin da aka zo aka sa hannu na yarjejeniyan, ba za a tada tarzoma a Kano ba, ba za a tada hankalin mutanen Kano ba, ba za a yi wani abu da zai sake razana mutanen Kano ba kamar abin da aka yi kwanaki can wata 2 ko 3 da suka wuce.
Shi ma a hannu guda shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, wato Hashim Dungurawa, ya bayyana cewar ba san mambobin jam'iyyar ta NNPP da ɗaukan makamai ba.
Mu dama a kan haka aka same mu, mu ba mu alfahari da makami, ba mu alfahari da tarwa da tada hankali da tarzoma. Kowa ya gani, ko a taɓa ganin mun cika titi mun tafi zanga-zanga ba. Mun gode wa Allah ƙwarai da gaske, mai girma kwamishina ta yi wa'azi kuma ya ratsa jikin dama mu masu jin wa'azi ne. Alhamdulillah, mutanen jihar Kano, muna kira a gare ku ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ci gaba da kwankwaɗo muku aikace aikacen alheri, ku ci gaba da kwankwaɗon roman dimokuraɗiyya na aikin da ake ta yi ba dare ba rana.
Inda a hannu guda kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wato CP Muhammad Hussaini Gumel, ya ƙara jaddada wa kowane ɓangare yarjejeniyar zaman lafiya wanda dukkaninsu suka amince kafin yanke hukuncin zaɓe da kuma bayan yanke hukunci, wanda a daidai gabar da ake sauraron sanya ranar yanke hukuncin daga Supreme Court, wato kotun koli kenan.
Wannan lokaci ya zo mana saboda muna da abubuwa guda uku a gaban wannan wata na Disamba, ƙarshen shekara, akwai bukukuwa na Christmas, akwai biki na sabon shekara, sannan kuma ga maganar shari'ar judgment da za ake sa ran za a faɗa wanda ya zama halittaccen gwamnan jihar Kano a wannan lokaci. To, jama'ar Kano suna cikin ƙarƙarna mai zai faru. A kowane ɓangare, kowane mataki, idan aka samu matsalar taɓarɓarewa, to akan haka ne muka yi jimilla muka tattaro da cewa ƙasa kada Kano ta bar abin kunya.
Baya ga wannan, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ƙara da cewar al'ummar jihar Kano, musamman ma matasa, su kasance masu son zaman lafiya da kwanciyar hankali, musamman ma a daidai wannan gabar da ake sauraron kotun koli ta sanya ranar yanke hukunci. Kazalika su kasance haka masu son zaman lafiya yayin gudanar da bikin sabuwar shekara da kuma bikin Kirsimeti da ake tunkara. Wanda kuma ya ƙara da jaddada cewar duk wanda aka kama da tada zaune tsaye, to lallai hukuma za ta hukunta shi. Wannan yana zuwa bayan yanke hukunci da Court of Appeal ta yi a Abuja a watan da ya gabata, wanda ta baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a gabanta a matsayin zababbe kuma halattaccen gwamnan jihar Kano. Inda wannan ta sanya gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ɗaukaka ƙara zuwa gaban kotun koli, wanda yanzu haka ake sauraron kotun kolin ta sanya ranar yanke hukunci tare kuma da yanke hukunci. Sunana Fahad Kabir Mitata.